DW ra'ayin malamai.
Masu saurare, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan makon, inda za mu mai da hankali a kan yarjiniyoyi na tsaro da Najeriya ta cimmawa koko ta inganta da wasu ƙasashe guda biyu manya. Na farko ƙasar Amurka, na biyu kuma akwai ƙasar Faransa, saboda dukkaninsu ƙasashen da dama Najeriya take da yarjejeniyar tsaro a tsakaninsu. Amma a baya-bayan nan mun ga ƙaruwar haka, inda a watan Disamban shekara ta 2025 shugaban Faransa nema da kansa ya ambata cewa bisa buƙatar Najeriya ta ya taimaka mata ta yaƙi matsaloli na ta'addanci. Hakanan a watan Agustan shekarar ta 2025 ta gabata mun ga wannan daga ƙasar Faransa. To, zauren namu ya cika da baƙi. Da farko akwai Dr. Yahuza Ahmed Getso, masani ne a harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. Sannan akwai Raymond Enoch, wanda manazarci ne akan harkokin da suka shafi dangantaka ta ƙasa da ƙasa, da kuma Dr. Abdulrahman Abu Hamisu, masanin kimiyyar siyasa da ƙasa da ƙasa. Malamai, barkanku da zuwa.
Barkanmu da wannan lokaci.
Barkanmu da wannan lokaci, masu sauraro.
Dr. Yahuza Ahmed Getso, ta kanka zan fara. Mun ga Najeriya ta mai da hankali akan wannan yarjejeniya wacce har shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu yake ta ɗoki, yana ma bayyana alfanun da yake ganin za a samu. A fahimtar ka, menene riba ko mecece ribar da Najeriya za ta samu koko take ta fara samu na ƙulla ko bunƙasa yarjejeniya tsakaninta da ƙasashen Amurka da kuma Faransa?
To, duk wannan kitimurmura da kuma ɗoki da rawar kai da shugabannin Najeriya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu suke yi na ƙulla wannan yarjejeniya, lallai akwai lauje cikin naɗi. Babu yadda za a yi a duniya wani ya iya gaya mun ƙasa guda ɗaya wacce aka taɓa samun riba bisa dalilin zuwan Amerika ko kuma zuwan ƙasar Faransa, musamman ta fuskar tsaro. Don haka babu wata riba da Najeriya ta samu zuwa yanzu. Na tabbatar da masana doka sun san wannan wani ƙunshi ne aka yi shi, ni kuma a matsayinmu ta fuskar tsaro.
Amma dakta, ita Najeriya da kanta ta bayyana cewa akwai makamai da a lokutan baya, shekarun baya, ta biya wasu makamai da Amurka ta ƙi ta saki makaman nan. Amma ana ƙulla yarjejeniyar nan ta amince ta sayarwa Najeriya da makamai da suka kai dala miliyan 346, wanda an kawo su, an fara kawo waɗannan makamai.
Da yake dama na faɗa na ce akwai lauje cikin naɗi. Ai kan wace uwar gami, kuma babu yadda za a yi ta yi ƙunshi da lalle ba ta sa gishiri ba. Saboda haka na tabbatar da cewar akwai wata manufa da ƙasar Amerika take da shi na wani abu da take son ta cimma wa buri.
Raymond Enoch, na ga kana motsa baki da alamun kila kana da ra'ayin da ya saba da na dakta. Kana ganin akwai amfani a wannan yarjejeniya guda biyu da Najeriya ta cimma, wacce hai shugaban Najeriya da ya tara yake wa gwamnoni jawabi cewa Faransa ta amince za ta taimakawa Najeriya sosai?
Kowane yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa kyau ne a kai shi majalisa.
E, za mu zo kan wannan zuwa majalisan, amma a yanzu kana ganin akwai wani amfani?
A farko dai kowane dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa, wanda mu muna da jakadu a kasansu, mu kuma su ma suna da jakadu a kasanmu. In abu ne na alheri, kasanmu za ta ɗauka. In kuma abu ba na alheri ba, dole a aje, domin harka na kowace lokaci ƙasa ake duba, cin gaban ƙasa. Amma mu duba mene ne ya kawo ummul ubaisan wannan rashin tsaro da ake magana. Menene shugabannin ƙasar mu suka yi kai nan? Yanzu an kawo Amerika ciki, an kawo Faransa a ciki. Me za su yi mana banda su cimma burin sai da mukamansu? So ni a nawa yadda ni ke kallonsa, a nawa ido kenan ma na fahimta.
To amma duk da waɗannan bayanai da kuka yi, na tambayi ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na Najeriya, Muhammad Idris, inda ya bayyana man wasu daga cikin amfanin da suka hango ya sanya suka shiga wannan yarjejeniya.
Wannan irin haɗin kai da ake samu Tsakanin gwamnatin Amurka da kuma gwamnatin Najeriya, ana yin shi ne domin a tabbatar da an samu wato support, wato taimako daga ƙasashen Amurka wajen tabbatar da waɗannan 'yan ta'adda da suka addabe mu an samu mafita domin a karya su. Amma kuma gwamnatin Najeriya tana nunawa a kowane lokaci cewa duk wani shiri da za a yi, wani shiri ne wanda ba zai cutar da al'ummar Najeriya ba. Shiri ne wanda zai taimaka mu kawai wajen tabbatar da mun cire waɗannan tsaron mutane, an hana su wato daman da za su ci gaba da tada zaune tsaye a duk inda suke a faɗin ƙasar nan. Amma kuma dole a tabbatar da an girmama wato tsarin mulkinmu, an girmama kuma an mutunta mutanen Najeriya, ba wai kawai a zo a riƙa wasu abubuwa waɗanda za su ci zarafin Najeriya ba.
Dr. Abdulrahman Abu Hamisu, bayan cimma wannan yarjejeniya, mutane da yawa suna ganin an ta wasan ɓoyo na fitowa fili ma a bayyana menene a ciki, har ya sanya ake ta jita-jita. A fahimtar ka, me yasa ne ba kasafai suke fitowa su bayyana ba? Saboda batu ne da ya shafi tsaro, bai kamata a yi bayani filla-filla ba, tunda yaƙi ɗan zamba ne, ko menene?
Wato abubuwa guda biyu ne. In akwai lauje cikin naɗi, to sai an samu matsala, saboda dole za a fito a yi bayani. Sai a fake da cewa ai magana tsoro ne, bai kamata a fito an yi bayani ba saboda wanda ake yakansu yan ta'ada da sauransu, amma ba gaskiya ba ne. A gaskiyar al'amari shine mun ga rawan da Faransa ta taka a ƙasashen da ta yi mulki mamaya da kuma ƙasashen da suke fama da irin wannan abubuwan da muke fama da su, wadda gudunmawa Faransa ta ba da, wanda za a ce wai saboda an ci ma burin zaman lafiya ko kuma an samu wato mafita a kan wannan matsalolin da wayannan ƙasashen suke ciki, a shi ya sa muka kira su Najeriya. Je ka duba duk ƙasashen da Faransa ta yi mulkin mamaya, sun fi kowane kasa kaskanci a duk duniya. To ai ƙarya ne. Duk inda kuma akwai ƙarya, to sai an fara nuku-nuku da dabara wanda kuma suna so su yi abin da 'yan ƙasa ba za su sani ba, a bi bayan fage a gama kamai a yi shiru. Me ya sa a lokacin da muke buƙata Amurka can baya, lokacin Goodluck Jonathan, suka ke ba da gudumawa, suka ke ba da mukamai? Kuma wannan abin da ke faruwa ba wai saboda za su yi Boko Haram da ISWAP da sauransu ba, a'a, yaki ce ya tashi gadan-gadan na duniya ga baki ɗaya, saboda China tana kan gaba wajen sarrafa duk wani abubuwa na kyautata rayuwa. Amurka kuma bata yarda da haka ba.
To kana ganin batu ne kenan tattalin arziki?
Batun tattalin arziki ne. Duk wannan yaudara ne kawai, suna sosa mana ne inda yake mana kaikai saboda su samu su cuce mu.
Dr. Yahuza Ahmed Getso, fara turo sojojin Amurka zuwa Najeriya, domin akwai sojoji 100 da sun riga sun isa jihar Bauchi. Gwamnatin Najeriya ta fito ta ce babu shakka sojojin Amurka sun fara zuwa, waɗanda za su horas da sojojin Najeriya ne. Kwanakin baya wani jirgin sama ya sauka a nan Abuja, wanda gwamnati da kanta ta fito ta yi bayani. Amurkan ma ta fito ta yi bayani cewa sun fara kawo kayan yaƙi. Wannan ba shaida ba ce cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu?
To an ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Duba da wato irin abubuwan da Amerika ta yi a ƙasashe irin na yankunan Gabas ta Tsakiya da ƙasashen Asiya. In muka ɗauki ƙasashe irin su Afghanistan, ƙasashe irin su Iraki, ƙasashe irin su Libya da sauran makamantansu. Da duk wuraren da aka ba wa ƙasa Amerika dama ta je ta jibge jami'an tsaronta.
To a mafi yawan lokuta batu na tsaro gwamnati na cewa ba wai rufa-rufa take yi a kansa ba, domin yaƙi ɗan zamba ne. A kan wannan ina tambayi ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya, Muhammad Idris, me yasa suka yi haka?
Ka san ba komai ba ne nan ɓangaren wato ɓangaren tsaro da ake bayyana shi a fili. Amma abin da nake son in ce shine wannan haɗin kai da ake samu yana ƙara ba da dama mutanen Najeriya suna cin moriyan Wasu abubuwa da da can baya suka zama kamar da matsala. Misali, mun sassayo kayayyaki daga wurin su da ba mu kayan ba su riga suka zo ba. To yanzu sun fahimci cewa akwai lalle muhimmancin an samu wa'annan kayayyaki na faɗa na yaƙi da mutanen nan 'yan ta'adda domin mu samu mu ci ƙarfin su. To kaga wannan shi ma wani ci gaba ne a wannan ɓangare, kuma sun yi alkawalin za su ci gaba da bamu irin wannan haɗin kai da kuma haɗin da ƙarin kuma wato haɗin gwiwa tsakaninmu da su domin mu tabbata mu dai kawai abin da muke so a nan shine waɗannan 'yan ta'adda da suka addabe mu, mu samu a yi maganin su, amma ba za mu yadda da cin zarafin ƙasarmu Najeriya ba.
Raymond Enoch, kana ganin zuwan sojojin Amurka ko cimma wannan yarjejeniya ne ya sa aka samu karuwar kai hare-hare? Domin mun ga dawowan tashin bama-bamai da da aka yi sallama da su. Alal misali, a rana ɗaya wurare sun tashi a Maiduguri, ba a yi sati ba an samu bom ya tarwatsa wata gada a jihar Niger, an samu bom ya tashi a jihar Kwara. Akwai wata dangantaka su 'yan ta'addan nan ko dama suna fushi ne in ƙasashen nan suka zo, tunda ba su shiri da su, sai kawai su ce bari mu ga iyakarku?
Eto, a nan hannu tabbas akwai alaka game da kasawan gwamnati ta hanyar tsaro a wannan. An yi ƙoƙari a baya, an yi amfani da dabaru na daban-daban, magana da mutane da kuma tattaunawa ba kai siye ba tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan ta'adda. Sai kawai kasam an koma harkar insecurity, wanda rashin zaman lafiya, wanda ita ce muka fito daga ciki.
Ana ganin bai da alaƙa, abubuwan da ke faruwa ba su da alaƙa da waɗannan yarjejeniyoyi da aka sa hannu, domin tun da sun zo ya kamata ne a ce an samu sauƙi.
To yarjejeniya kan me aka cimma? Har yanzu hare-haren aka yi fama da shi, ba zanna lafiyan ba. To an yi yarjejeniya, me aka kulla ba fito an gaya mana ba, ina aka dosa ba faɗa ba. So ya zama cewa an koma baya ne, ba ci gaba ba, ko ma da yarjejeniya. Amma dai muna nan muna sa ido cewa gwamnati ta yi hakkinta, domin hakki ne akan gwamnati da kare dukiyoyin jama'a da kuma kare jama'a. Amma kuma an yarjejeniya, of course, yana cikin abubuwan da za mu iya cewa kasawan gwamnati, despite the fact da sun ce sun yi yarjejeniya da ƙasashen Faransa da Amerika. Amma muna nan muna sa mu gani menene wannan yarjejeniyar za ta haifar ga karuwan hare-hare.
To ana sauraron shirin Ra'ayin Malamai daga sashen Hausa na Deutsche Welle. Muna tattaunawa akan yarjejeniyoyi na tsaro da Najeriya take ƙara ingantawa da wasu ƙasashe, musamman ƙasashen nan biyu na Faransa da Amurka. Domin a baya-bayan nan ma ta cimma irin wannan yarjejeniya a ziyarar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar Birtaniya. Dr. Abdulrahman Abu Hamisu, kai masani ne kuma ƙwararre a fannin kimiyyar siyasa. Irin waɗannan yarjejeniyoyi, mai tsarin mulkin Najeriya ce ne in an yi su akwai buƙatar a kai su majalisa ne domin su amince a tabbatar su a cikin doka, ko ya tsarin yake?
Yadda tsarin yake shine duk wata yarjejeniya wanda ya shafe kasa da kasa sai an kai majalisa, sai majalisa ta duba, ta amince, an zartar. Saboda me? Saboda gobe ba wanda ya san abin da zai faru. Kuma ana aka ne saboda a tabbatar da cewa ba a cuce kasa ba. To in ma in ba a gabatar da yarjejeniya ma majalisa a lokacin da ake kullata ba, a ce a'a, saboda ana a gaggawa, abubuwan da ke faruwa ya kamata a ce an anzarta an yi da sauransu, ko an yi ɗan ma ya kamata a ce an je ma majalisa da shi. Ita ce ka'idar Najeriya. To amma me yake faruwa? Sai a yi a ɓoye ta, majalisa ma ba za ko an kai majalisar ma, wani lokaci ma shuru za ka ji, sai a ce maka saboda fannin tsaro ne wanda bai kamata a fallasa duk abin da yake. Amma ana magana na yarjejeniya na Amurka ta shigo ko Faransa ya shigo a basu waje da sauransu, sai ya zama dole 'yan ƙasa su san me ake ciki, saboda an samu irin wayannan yarjejeniyan wanda abin da aka rubuta daban, abin da kuma aka zo ake yi daban. Saboda haka in ana so a samu matsaya ɗaya Inda 'yan kasa ra'ayinsu ba zai sha bamban da gwamnati da wanda suke wakiltar su Abuja ba. Dole sai an kai majalisa, an ba mutane dama, an duba, ko ya tofa albarkaci bakinsa. Kamar shi Dr. Yahuza, in aka kira shi aka ce, to kai kullum kana a gidan rediyo da gidan talabijin, mutane kuma sun yarda da kai, ka zo ka duba mana me kake tunani akan abu kaza da kaza. In ya zo ya yi wa jama'a bayani kamar yadda muke yin yanzu, ai wannan abun mutanen Najeriya za su amfana, to mutane da dama za su yarda. Amma kun ɓoye, ba ku fito da gasken ba, kuma ba kwa son mutane su sani. Abin da sa kenan ya ce akwai lauje cikin nadi da muke.
Amma ya yiwu tun da akwai lokaci za su kai majalisan. Raymond Enoch, idan da za a kai wannan abu majalisa, sai majalisa ta watsi da shi, me zai faru kenan? Kenan dole gwamnati dakatar da wannan yarjejeniya. Abu ne ma mai yiwuwa a Najeriya in aka kai majalisa za ta iya yin watsi ta ce a'a, wannan ya saba wa mu yadda a yi ba.
Na farko, wajibi ne ga ofishin shugaban kasa, bisa ga kundin tsarin mulki na Najeriya, duk wani yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa dole ya kawo shi a majalisa.
Eh, mun kai wannan.
So,
idan da za a kai si watsi da shi, me kake jin zai faru?
Me zai faru? Ba abin da zai faru. Najeriya za ta ɗauki, za ta saya ne akan manufanta, wannan ɗayan kasan kuma ta saya akan manufanta. Bari in baka misali, lokacin Shagari za a yi, an yi rigima da Nijar, an ce za a je yaki. Shagari sun da ya rubuto memo ma majalisa, aka yi debate, aka ce Najeriya ba za ta yi yaki da Nijar ba. A ƙarshen yaki da ba yi ba. To amma yau an samu 'yan siyasa a wayin da ba su tsammani za su zama shugabanni ba, wayin da ba su tsammani za su ga kudaden da suke gani ba, sai yau shine ya zama ko me za su iya yi ma 'yan kasa su kwana lafiya. In ba haka ba, ya za a yi a ce ana cikin rashin zaman lafiya a koyaushe, ana nan nuku-nuku da abubuwan da ake, in ya taso da zafi, kamar yadda malami na gaba ya faɗa, maganan zargi na cewa rashin zaman lafiya a Najeriya ana kisan wasu ɓangare ne na 'yan Najeriya ba wasu ɓangare ba, wanda kuma ni da kai ka sani ba haka yake ba. Kowa yana cikin asara a cikin wannan harkar. So ni a nawa, in 'yan majalisa sun yi watsi da shi, in sun yi shi akan samun gaskiya ne na Najeriya, shikenan.
Taɓarɓarewar rashin tsaro da sake kunno kai na tashin bama-bamai ya sanya shugaban Najeriya ya ɗau mataki, ya ce dukkanin hafsoshin tsaro su tattara su koma jihar Borno, su koma Maiduguri har sai sun shawo kan wannan matsala. Ba wannan ne karan farko da ake ganin irin wannan ɗaukan wannan mataki ba, ko da a lokacin tsohon shugaban Najeriya marigayi Janar Muhammadu Buhari an ɗauki wannan mataki. Dr. Yahuza Ahmed Getso, shin cewa hafsoshi su koma Maiduguri yana haifar da wani tasiri, yakan sa sojojin su ga a'a, yau ga shugabanninmu sun zo kusa da mu, bari mu ƙara jajircewa?
Ka san an ce babbar riga ba a sake a banza. Saboda haka da yake an gano alamun cewar za a ji kunya, amma irin wannan manufar ai ba za ta taɓa ba da damar a samu ci gaba ta fuskar tsaro, bai ma da alaƙa.
Saboda mene?
Dalilai guda shida. Lokacin da ministan tsaro na yanzu yana sanye da kakin soji, da aka samu matsaloli na har-hare suka yi zafi a yankin Sabon Birni da Isa, ai da shi da ƙaramin ministan tsaro sun tattara ina su ina su sun koma Sokoto. Wace sakamakon aka samu? Lokacin gwamnatin Ebele Jonathan an yi wani abu mai kama da wannan. Kuma har ila yau idan muka ɗauka sai mu ce ai akwai lokacin da shugaban hafsan sojin Najeriya na ƙasa, Janar Buratai, ya taɓa irin wannan yunkurin. Wani sakamako aka samu? Idan mutum ya ce zai baka riga, ai an ce ka fara duba ta wuyan shi. Saboda haka da a ce sojojin da ake da su a filin daga, waɗanda su neman maƙiyin suke kuma a shirye suke, waɗannan fa da aka ce service chiefs, ma'ana shugabannin hukumomin tsaro na sojin sama da na wane ne, manyan hafsoshi su koma, waɗanda fa suke tafiya tuta na kaɗawa a gabansu ne, fil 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 fil, mota da AC, ana jiniya da kariya hagu da dama. To ma tukunna yanzu mu auna.
Daga ranar da aka kai harin, idan shugabannin hafsoshin sun koma, daga zuwansu zuwa yanzu, wacce nasara da wani ci gaba aka samu?
A'a, mun ga an ga ci gaba mana. In ka tuna, ai sojojin sun fito suka ce sun samu gagarumar nasara inda suka suka karkashe.
Ai bai da alaka da zuwan Bai da alaka da zuwan. Ai da suka je, ai kamata ya shi kwamanda, ai ba a baya ake samun shi ba. Da kamata ya yi idan suka je sai a samu shi shugaban sojin, hafsan sojoji, Chief of Defense Staff, shi Oluyede. Ai da sai mu ji an ce an same shi a Fulka, ko yana gaba-gaba a Ngoshe, ko kuma yana gaba-gaba a Michika, ko a yankunan Mandara ko Maiha, ko kuma a yankin Gwoza, ko a kusa da banki. Waɗannan fa gurare ne, Malam Awaisu, da nake maka maganar cewar a ƙasa da sati 3.5 kafin a kai wannan harin, ni fa na je na ga abin da sojojin Najeriya da sauran abokan aikinsu waɗanda ake cewa civilian JTF suke yi.
Amma Dr. Abdulrahman Abu Hamisu, me ya kamata a yi ana son a ga tasirin tura waɗannan shugabanni su koma fagen fama, kamar yadda tun da shi shugaban Najeriya duk sanda abu ya zafi zai tara sai ce, "Maza ku tattara ku koma, ina son in ga sakamako"?
Wato Mala'uwaisu, abun ma abun dariya ne, ya koma wasan kwaikwayo, ya koma ma kamar ana amfani da kwakwalonmu ne ana wasan ƙwallo da shi, a buga kana, a buga nan, a buga nan, har ka rasa kwakwalon ma, balanta maka ce za ka yi tunani. Kamar yadda Dr. Getso ya faɗa, an yi aka a lokacin Buhari, har Buhari ma ya fito ya ce Allah ya isa, saboda duk abin da ake buƙata ya bayar, kuma bai ga sakamakon da yake so ba. Yanzu shine ya ina zan kai ka. Akwai dan ta'ada da aka nema a Najeriya, aka bi shi, ba same shi ba. Yana shiga Niger, bai awa 10 ba an kama shi a Niger. Me bambancin? Kowa na aikinsa ne a Niger. Na biyu, na tuna, na manta da sunan janar, shi ne kamar kwamandansu. Ina je bom ya tashi a Niger, sakamakon wannan bom da ya tashi aka sallame shi daga aiki. Kamar bai yi aikinsa ba ne a ce ma bom ya tashi a Niger. Amma nan in bom ya tashi, to sai dai a kara maka igiya, a kara maka kuɗi. Kuma kullum matsalan sai a ce ba kuɗi, kuɗin ya yi karanci. To wanda aka ba da, mai aka yi da shi? In mutane suka koma, al'umma suka koma, wanda bai san aiki ba a ce wai shi ya cancanta saboda ba zai yi abin da ba a so ba, to akwai matsala. Abin da yake faruwa kenan. So muna so a samu canji a Najeriya, in an baka aiki, misali kai ne shugaban sojoji, in bom ya tashi a ƙarƙashin kaso biyu, to kawai ka tafi ka bar wannan aikin, ko kuma a gubar da kai a gaban kotu cewa ba ka yi aikinka ba. Ai za a samu zaman lafiya.
Raymond Enoch, ana ta ɗare-ɗare da wannan yarjejeniya tun daga farkonta, musamman yarjejeniya tsakanin Najeriya da Amurka da Najeriya da Faransa. Me ya kamata Najeriya ta yi taka tsantsan da dangantakarta, musamman ta fannin soja, da waɗannan ƙasashe?
A Najeriya wata ƙasa ce wanda a koyaushe komi in ya zo ya tafi kawai. Amma in ba haka ba, kyau a samu cewa a bi wannan yarjejeniya sau da kafa, a duba menene yake rubuce, me aka kulla a ciki, makame me ake, wani irin makame aka kawo, me za a yi da su. To shi yasa wannan yaki ma ita kanta dole ne 'yan ƙasa su yi ɗari-ɗari da shi, su ga cewa a ce abu ne ma an kullata domin biyan bukatan wa'inda suke a kan injin tukin, ba kuma don 'yan kasa ba. Inda don 'yan kasa ne, da sun samu irin makudan kuɗaɗen da aka kashe a kasan nan akan tsaro, da ya kamata an gano bakin zare.
To Allah sa gano bakin zaren insha Allah. Dr. Yahuza Getso, me ya kamata Najeriya ta yi a yanzu bisa halin da ake ciki? Ga dai duk da kuɗaɗe da ake kasaftawa, ga yarjejeniyoyi da aka cimmawa, an fara kawo kayan aiki na taimako, amma har yanzu ana zaman ɗarɗar.
Me ya kamata a yi ganin cewa kamar birnin Maiduguri birni ne da an kai matsayin da ake ganin ai an dawo da tsaro, amma sai gashi masu dasa bama-bamai sun sake sulalowa sun shigo gari, har gwamna ma ya ce wannan harin faɗa aka kai akwai biyu da suka gudu suna cikin jama'a, kuma har yanzu ba iya kai ga gano su ba. Me ya kamata a yi ne?
Na farko shine Najeriya ta koma ta sake duba menene ta yi jiya da shekaran jiya da shekaran jiya waccan. Na biyu, ta duba menene ba ta yi ba cikin irin abubuwan kwamitoci da aka kafa da rahotanni da shawarwari na masu na ƙwararru akan menene suka faɗa ba a yi ba. Sannan na uku, waccan yarjejeniya da aka ƙulla, kamar yadda 'yan ƙasa suka ƙyamace ta kuma ake ta ƙalubalantar ta, ya kamata gwamnatin ta sani. Don haka ba fa wai an kai shikenan ruwa ta sha bane. Abu na biyar, dole ne mu dawo mu samar da tsarin yaya ma aka yi ake ƙara samun shigowar basira da fasaha ta su waɗannan mahara. Sannan kuma dole ne a kai ga maharan inda suke, domin kullum abin da nake magana, su fa maharan nan da masu tada ƙaya baya a Najeriya na arewa maso gabas da arewan tsakiya da arewa maso yamma ba fa baƙi ba ne, 'yan Najeriya ne, duk da yake akwai tsirarin Lakurawa da kuma tsirarun wasu a cikin 'yan boko da 'yan ISWAP wanda ba su taka kara sun karya ba. To in ba a dawo kan layi ba, to lalle Najeriya yanzu ta fara gani irin abin nan da ake cewa ci a hankali da zafi makaho, kada ka ɗiba ka ƙona baki.
To ma saurare, mun kawo ƙarshen shirin ra'ayin malamai na wannan makon. Mun tattauna ne akan waɗannan yarjejeniyoyi na tsaro da Najeriya ta inganta tsakaninta da ƙasashen Amurka da Faransa da ma ta baya-bayan nan da ta cimmawa da ƙasar Birtaniya. Muna fatan waɗannan yarjejeniyoyi su haifar da ɗa mai ido duk da ɗari-ɗari da ake nunawa. Malamai, Allah saka muku da alheri waɗanda aka ji muryoyinsu, Dr. Yahuza Ahmed Getso, ƙwararre a fannin tsaro a Najeriya, da Dr. Abdulrahman Abu Hamisu, masani a kan kimiyyar siyasar ƙasa da ƙasa, da manazarci Raymond Enoch. Sunana Uwais Abubakar Idris ne na gabatar da shirin, nake cewa a zama lafiya.